Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce za ta gudanar da bincike kan matsalolin da ke faruwa a ɓangaren matatun mai. Gwamnatin jihar Sokoto ta haramta gudanar da bukukuwan kammala makarantun sakandare a faɗin jihar. Shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP Bala Muhammad ya ce za su baiwa jam'iyyar APC mamaki a yayin zaɓen 2027 mai zuwa. Yayin da mutane da dama suka mutu a jihar Niger sakamakon kamuwa da cutar amai da gudawa a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 29 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Yuli shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tare, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce a zaɓen 2027 mai zuwa jam'iyyar PDP za ta baiwa jam'iyyar APC mamaki. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau Alhamis a yayin buɗe taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP na ƙasa na 101 a Abuja. Gwamnan ya ce jam'iyyar PDP jam'iyya ce da take da jajircewa, inda suke aiki ba dare ba rana domin ganin sun cimma gaci. Sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Ahmad Makarfi ya ce dole ne a yi duk mai yiwuwa wajen gudanar da zaɓen fidda gwani na ƙasa, inda sabbin zaɓaɓɓun 'yan jam'iyyar na ƙasa za su fito. Makarfi ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewa bayan fitar da sabbin shugabanni, mafi yawa waɗanda suka fice daga PDP za su koma jam'iyyar. A ƙarshe ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin jam'iyyar ta dawo da martabarta kafin zaɓen 2027. A nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ta haramta wa ɗaliban makarantun sakandare na faɗin jihar gudanar da bukukuwan kammala makarantun sakandare. Gwamnatin ta haramta bukukuwan kammala makarantun ne biyo bayan rashin tarbiyya da ake yi a lokacin shagulgulan. Amina Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarshen labarin.
Gwamnatin jihar Sokoto ta haramta wa ɗaliban makarantun sakandare da ke faɗin jihar gudanar da shagulgulan kammala makarantun sakandare. Kwamishinan ilimin na jihar, Farfesa Ahmad Ladan Ala ne ya tabbatar da hakan a yau Alhamis, inda ya ce akwai rashin ɗa'a tattare da shagulgulan. A wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun daraktan kula da jarabawa na ma'aikatar ilimi, Abubakar Abdullahi, ya ce umarnin ya shafi dukkan makarantun gwamnati da ma masu zaman kansu a faɗin jihar. Ala ya ce shagalin da ɗaliban ke yi a yayin kammala makarantun ya saɓawa ƙa'idar ɓangaren karatu, horo da kuma tsarin yadda ya kamata a kawo ci gaban ilimi a jihar. Kazalika, kwamishinan ya baiwa shugabannin makarantun umarnin haramtawa ɗalibai sanya hannu a wajen gudanar da shagalin a cikin makarantar ko kuma wajen makarantun. Kwamishinan ya kuma yi kira ga iyaye da masu kula da su haɗa kai wajen haramtawa yaransu gudanar da shagulgulan domin nuna ɗa'a da kawo ci gaba a makarantun. A ƙarshen sanarwar ta buƙaci da daraktan ya tabbatar da dukkan shugabannin makarantun sakandare sun bi umarnin. Amina Abdulrahman Hassan, labaran Matashiya.
To madalla, an gaishe da Amina Abdulrahman Hassan. A nan kuma aƙalla mutane 13 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu mutane sama da 236 ke kwance a asibiti sakamakon ɓarkewar amai da gudawa a wasu ƙananan hukumomi shida na Naija. Rahotanni sun bayyana cewa cutar ta fara ne a ƙaramar hukumar Shiroro tun a ranar Lahadin da ta gabata, inda kuma ta yaɗu zuwa ƙananan hukumomin Bosso, Minna, Magama, Bida da kuma Munya. Hukumomin lafiya a jihar sun tabbatar da ƙaruwar ɓullar cutar a ƙananan hukumomin da abin ya shafa. Rahotanni sun ƙara da cewa yankunan Chanchaga, Minna da Bosso da Shiroro na daga cikin yankunan da lamarin ya fi ƙarfi, inda gwamnatin jihar ta ɗauki matakan gaggawa a kai.
Kwamishinan lafiya matakin farko na jihar, Dr. Ibrahim Ɗangana, ya tabbatar da ɓullar cutar. Yana mai cewa gwamnatin jihar ta ɗauki matakai da dama domin daƙile ci gaba da yaɗuwar cutar. A cewarsa, an kafa cibiyoyin kula da lafiya da ke wato da keɓe masu ɗauke da cutar a kowace ƙaramar hukumar da abin ya shafa. Kwamishinan ya ce sun kuma ɗauki matakan wayar da kan al'ummar jihar kan ɗaukar matakan kariya domin kaucewa kamuwa da cutar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya aike mana da tallace-tallacen ku domin sanya muku akan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gidauniyar Fatah Zango Foundation ta gina rijiyar tuƙa-tuƙa ga mutanen ƙauyukan Talawa a ƙaramar hukumar Warawa a Kano. Matashiya TV ce ta zaƙulo ƙauyukan da ke fama da wahalar ruwan sha a ranar ruwa ta duniya ta shekarar 2025. Daga lokacin gidauniyar ta ɗauki aniyar kawar da matsalar a yankin, wanda a yanzu batun ya zama tarihi. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da cigaban rahoton.
Da shi mai aiko mana da wannan hasafi.
Gaskiya ba abin da zan ce da su sai dai Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma duk abin da suka sa a gaba na alheri Allah ya musu jagora a kai.
To amma yanzu alhamdulillah gashi ne yanzu ƙaramin yaro ma zai iya zuwa ya ɗebi ruwa ya kai ma gida. Kana zaune ma za ka iya ba da butanka ka bugo ma ruwan alwala a zo a yi. So mun
Amma dai wanda suka yi wannan aiki, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da gidan aljanna.
Mutanen ƙauyukan Talawa kenan da ke ƙaramar hukumar Warawa a Kano da suka samu ɗauki daga gidauniyar Fatah Zango Foundation, wadda ta samar musu da ruwan sha a yankin su ta hanyar gina musu rijiyar tuƙa-tuƙa. Bayan fitar rahoton Matashiya TV dangane da wahalar ruwan sha da mutanen ke fuskanta duk da cewar ba ma shi da tsafta a ranar ruwa ta duniya na shekarar 2025, gidauniyar Fatah Zango Foundation ta ɗauki aniyar samarwa mutanen mafita ta hanyar sama musu tsaftataccen ruwan sha. A ranar 9 ga watan Afrilun shekarar 2025, Matashiya TV ta jagoranci ayarin gidauniyar domin zuwa ganewa idan su halin da jama'ar ke ciki a wannan ƙauye. Nan take shugaban gidauniyar Dr. Muhammad Musa Zango ya bayar da umarni domin auna wajen da za a samu ruwa tare da gaggauta bayar da umarnin fara haƙa rijiya ba da jimawa ba. Tuna aikin ya kammala, wanda jama'ar wannan ƙauye suka kasance cikin farin ciki da murna. Mai unguwar Talawa Malam Muhammad Sagiru ya miƙa godiyarsa ga gidauniyar da ta yi aikin samar musu da ruwan sha wanda ya sauya rayuwarsu a halin yanzu.
Sai ko wacce ta baya da aka yi mana, amma wannan tana da daɗin ruwa. To kuma wannan ce ni ba rabe da wanda ya kawo ta ba dai, to amma dai an ce ko da yake dai an ce da mu taimako ne. Yanzu ana mu canji tunda dai ana zuwar mana, da kuwa san ma ba a zuwar mana.
Kamar wannan ne. Amma a bana dai a shekarar nan mun ga dai wannan ƙaruwa tana tadda mu. Yawwa, kuma daga cikin mun yi godiya ko? Yawwa, muna godiya da shi mai aiko mana da wannan hasafi.
Su ma al'ummar wannan gari sun bayyana farin cikin su har ma da godiya ga gidauniyar Fatah Zango Foundation, ganin yadda ta tallafa musu da samar musu ruwan sha wadatacce kuma tsaftatacce.
Kowa ya zo, amma mutanen ƙauye an rabu da mu, kuma ranar zaɓe a zo a nemi lungu da saƙo mana alƙawari a rabu da mu, don ku sabil ɗin nan kun mana gwamnati. Tunda mu taɓa mora wani abu na gwamnati ba a nan garin, na sabil muke mora. Kaga alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Da suka yi mana, muna addu'ar Allah Ubangiji ya riɓanya musu da alkhairi. Allah ya kai har gidan aljanna. Mun gode kuma da kuke jagoranci, Allah ya saka muku da alheri. Mun gode, ba abin da za mu ce sai dai addu'a. Kullum muka yi sallah mu ne muku addu'a da ku da waɗanda suka turo ku. Allah ya saka da alkhairi.
Amma dai wanda suka yi wannan aiki, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ku da kuke ƙoƙari kuma kan wannan abu, kuma Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya ƙara basira. Muna godiya. Allah ya saka musu da alkhairi.
To amma yanzu alhamdulillah gashi ne yanzu ƙaramin yaro ma zai iya zuwa ya ɗebi ruwa ya kai ma gida. Kana zaune ma za ka iya ba da butanka ka bugo ma ruwan alwala a zo a yi. So mun
To a yanzu a wani hali kuke?
A yanzu a halin da muke, muna fatan Allah ya daɗa ƙaro mana wannan ruwan. A cikin farin ciki muke murna kullum, Allah ya daɗa ƙaro mana.
Ya za ku kwatanta da yadda matsalar take a baya?
A gaskiya alhamdulillah yanzu ba mu da matsala. Baya kan da mun sha yar wahala, tun da dole sai mun je yashi muke sha ruwan, wani lokacin sai da jira. To amma alhamdulillah yanzu samun wannan cigaban burtsatsi, a gaskiya yanzu ba ma shan matsalar ruwa.
To me za ka ce ga waɗanda suka yi wannan ayyuka?
Sai dai addu'a da zan masu, Allah ya saka masu da alkhairi. Mun kuma gode, mun gode, alhamdulillah.
Gaskiya ba abin da zan ce da su sai dai Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma duk abin da suka sa a gaba na alheri Allah ya musu jagora a kai.
Abin da zan ce da waɗannan mutane waɗanda ban sani ba suka zo suka mana aikin alkhairi, gaskiya sai dai fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa su ɗauka a cikin aljanna. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, kuma mun gode, mun gode, mun ƙara godiya.
Tuni matsalar ruwan sha a ƙauyen ta zama tarihi, wanda mutane da dabbobi ke amfani da shi a kowane lokaci. Wannan dai wani ɓangare ne na aikin cibiyar da ta saba yi domin tallafawa rayuwar al'umma a ɓangare daban-daban. Ko da dai ma ba wannan ne karo na farko da cibiyar ke aikin samar da ruwan sha domin tallafawa al'umma ba. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
A nan kuma kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya ɓangaren man fetur sun fara gudanar da bincike kan irin matsalolin da ke faruwa a ɓangaren matatun mai. Kwamitin ya buƙaci wasu daga cikin ma'aikatan kwamitin da su gudanar da bincike kan yadda ake kula da matatun mai a ƙasar. Shugaban kwamitin ya bayyana hakan ne a yayin wani taro da 'yan jaridu da aka gudanar a jiya Laraba a birnin tarayya Abuja. A cewar shugaban, ya shiga damuwa bayan ziyarar kai wato da ya kai matatar ta Warri da ke garin Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Duba da yadda suka daina samar da mai har ya kai ga an fara rufewa. Ya ce ba su fito ba domin su kare kowa, yana mai cewa dukkan wanda suka kama da rashawa doka za ta yi aiki a kansa. Ya ƙara da cewa suna bin diddigi inda suka samu man daga ƙananan matatun mai da kuma dalilan da ya sa ƙananan matatun mai suka fita wato suke fitarwa suka fita har ƙasar Switzerland domin samun mai. Bugu da ƙari, ya ce majalisar sai ta yi aniyar binciko abin da ya faru, musamman yadda kamfanin ya yi a baya, duk da cewa masu kula da shi sun wato suna ƙoƙarin kare shi tare da ci gaba da bincikawa ko za a iya siyasantar da kamfanin. A nan kuma gwamnatin jihar Bauchi wato gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce za su wato ba za su lamunci raba ƙafa da 'ya'yan jam'iyyar PDP ke yi tsakanin ta da jam'iyyar haɗaka ta ADC ba. Husna Ahmad na ɗauke da ƙarashin labarin.
Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya nuna rashin jin daɗinsa bisa yadda 'ya'yan jam'iyya ke komawa jam'iyyar haɗaka ta ADC. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya Laraba a Abuja a gurin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar.
Gwamnan, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar ta PDP, ya ce babu wanda zai iya zama ɗan jam'iyyar PDP da kuma ɗan jam'iyyar haɗaka a lokaci ɗaya ba. Gwamna Bala ya kuma ce jam'iyyar ba za ta iya ɗaukar rashin ɗa'a ba, inda ya buƙaci da 'ya'yan jam'iyyar da su zaɓi guri ɗaya, PDP ko kuma jam'iyyar haɗaka. Bugu da ƙari, ya bayyana cewa ba zai yiwu ba ɗan jam'iyyar ya raba ƙafa ba, ya zama wajibi ya zaɓi jam'iyya ɗaya da ya fi ganin zai iya zama a cikinta. Husna Ahmad, Matashiya TV.
To an gaishe da Husna. Masu kallon mu, da labaran ne muka zo ga ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad tare na karanto a madadin Amina Abdulrahman Hassan da Husna Ahmad. Muke cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.